Makka ya ce ke kika fi soyuwa gare ni, dai mutanen ki sun kore ni. Haka ya batta, amma ya dawo da nasara daga baya. Don haka wanda bai iya daurewa ya tafi. Duk ƙasashen Laraba an buɗe muku boda, za ku iya zama ciki. An ba ku damar duk ƙasashen Laraba ku zauna, don haka sai ku tafi. Amma a tsaya a ta kashe ku, in ba ku iyawa ku bar wurin. Shine fatawan malaman sunna, kuma haka daidai ne. Amma lokaci na zuwa, ba gudu ba ne na har abada. Wahayi ya tabbata, Annabi sassan ya gaya mana za a yaƙe su sai sun ƙare, har bishiya za ta tona su. Ta yi maganan ga sunan. Don haka kaskantattu ne, ba su da wani matsayi da ake ba su nan, ba su kai wannan matsayin ba gaskiya. Suna ta riko dai da addinin su ne, amma addinin da ya zamo kuma ya lalace, lokacin shi ya wuce. Annabi sallallahu alaihi hadisin Ahmad ya ce ba Yahude ko ba Nasare ya ji labari na kuma bai yi imani da ni bai mutu, illa kana min ashabin nar, sai ya shiga wuta ko waye. Sun ji labarin Annabi sallallahu alaihi amma sun ki imani da shi. Allah ya karfafi imanin mu. Insha Allah nan za mu dakata. Kamar yadda muka ce, akwai masu bukatan zuwa umara ko itikafi ko waɗansu harkoki ne da kullum, don haka za mu dakata yanzu, tunda mu dama muna yi ko da Ramadan ko ba da Ramadan ba, ba wai tafsirin Ramadan kawai ba ne. A da Ramadan dama muka samu muka yawaita shi. Don haka ranar Juma'a dama za mu ci gaba da tafsirinmu insha Allah. Amma tunda ana sa ran Idi ya zama ran Juma'a ko Asabar, ba a wannan Juma'an ba kenan wanda zai zamo Idi, a na sama insha Allah bayan la'asar za mu ci gaba da tafsirinmu, sai mu ci gaba da jin bayani waɗannan jerin ayoyi da Malam Sa'adi zai fassara mana waɗannan ayoyi kan Bani Isra'ila da ake tuna musu kan ni'imomin da aka yi musu da kuma saƙon da ake so a isar game da shi. Insha Allah nan za mu dakata. Muna roƙon Allah wannan azumi na watan Ramadana ya sa mu cikin wanda aka ‘yanta daga wuta. Ibadojin da muka yi muna roƙon Allah ya karɓe su. Salaf na cewa da mun san Allah ya karɓi ko loma ɗaya da muka yi, misali bismillah muka ci, da ne gurin mutuwa. Haka wani cikin magabata yake cewa da ya gurin mutuwa. Don haka mu yawaita roƙon Allah ya sa mu cikin wanda Allah yake karɓan aikinsu. Kuma muna roƙon Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadr cikin wannan wata. Kada ya bar wannan wata ya wuce face ya gafarta mana zunubanmu. To nan wurin za mu dakata da tafsirin kamar yadda muka yi bayani insha Allah, amma tambayoyi da sauransu kullum ana ciki. In aka dawo sai a ci gaba da tambayoyin, amma yanzu saboda yadda hadari ya ƙoshi, a gara a ce mun dakata, la'alla mutane masu abin nan za su iya kaiwa gida kafin ya sauko. Muna roƙon Allah ya sauka mana da wannan hadari ya zama mai amfani gare mu da shukanmu gaba ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.